Assalamu alaikum, sunana Hissara Idi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka a Ɗan Zamani TV. A cikin darasin namu na yau mun taho maku da wani muhimmin application. Kamar yadda muka ɗauka maku alƙawali, insha Allah a kowane lokaci muna neman abubuwa na fasaha na kimiyya daga wayoyinku waɗanda za su ƙawata maku wayoyi, za su sa kuma ku ƙara ƙaunar wayoyinku. Don gaskiya wannan application zai burge ka, zai burge ki, zai burge ku duka gabaki ɗaya. Application ne Smart Launcher, application ne wanda zai ƙara ƙawata ma wayarka sosai da sosai. Za ka ji kana ƙaunar wayarka, wadda kai abokanka ma in suka gani za ka burge su. Za su yi tunanin wani ma sai ka ce mai wayarka ai wannan waya model kaza ce, ya ce ma a'a ai ba haka nan ba, kaza kaza, wannan waya ba ai da ba. Ka ce mai wayan ka ce ci ba shi ba. To kamun dai in cika ku da surutu, dan Allah in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel taku mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana like, ku danna ƙararrawa ta yadda in muka saki sabon bidiyo zai shigo a cikin wayoyinku. Za mu taho nan wannan wurin kamar yadda muka saba a cikin Play Store, nan wannan wurin za mu shige shi kamar haka. Yau in muka shige shi kamar haka, to za mu shigo nan wannan wurin, za mu sa sunan application ɗin. In muka sanya za mu yi searching kamar haka. Yawwa, to kamar yadda kuka sani za mu rubuta sunan application ɗin. To da yake ga ma yanan ma a nan sama ya bayyana sunan nan wannan wurin. Ga yanan ne Smart Launcher. Kamar yadda kuka sani za mu aje maku link ɗin application a description na ƙasan wannan bidiyon insha Allah. To application ɗin da za mu yi bayani a kan shi shine wannan application ɗin. Wannan application da mu yi muku bayani, ku ɗauko shi, za ku sha mamaki insha Allah. Mutum 554,000 sun yi review ɗin shi, sun tattauna akan ingancin shi. MB ɗin shi 13 ne. Daga bakin yaro ɗan shekara 3 kaɗai zai iya amfani da shi. Mutum miliyan 10 ya jawo shi, ya yi downloading ɗin shi, sun yi aiki da shi. To kamar da kuka sani nan wannan wurin nan ne za mu shiga, za mu yi install ɗin shi insha Allah kamar haka. Yawwa, yanzu zai shigo insha Allah, da yake baya da nauyi sosai. Yanzu zai shigo tun daga nan. Application ɗin nan ku lura za ku ga wannan alama a cikin application ɗin. Nan wannan wurin za ku ga wannan alama. Application ne wanda zai sa ku ƙara ƙaunar wayoyinku sosai da sosai. Saboda gaskiya a duniyar waya ba a taɓa yin waya kamar Android ba wannan. Saboda waya ne sun yi shi da nau'i mai kyau. Kowane abu za ka iya amfani da shi lahiya lau ga wayan, masha Allah. Kuma wayanka ko ta nawa ce ka sayi za ta iya yi ma amfani tamkar kowane waya. Yau ga nan insha Allah, yanzu dai ba da jimawa ba zai shigo insha Allah. Za dai ku ɗan ƙara haƙuri insha Allah, yanzu ba da jimawa ba zai shigo. Wannan application zai sa ka ƙara ƙaunar wayarka sosai da sosai. Kuma da Allah kar ku mance ku danna mana subscribe a ƙasan wannan bidiyon, tana nan da jan rubutu. Wannan channel insha Allah za ta ci gaba da binciko muku abubuwa na dangane da sirrikan wayarku da mahimmancin kuma wayarku insha Allah.
Yau ga nan zai shigo yanzu insha Allah. Ga nan sura 7. Da yake yanzu ne baya da ƙarfi shi yasa. Muna da matsalar sabis. Yauwa, ga nan yana installing, yana hawa bisa kan wayar mu insha Allah. Yana hawa kan wayar ne, ga nan ya sa installing. Yanzu yana hawa bisa kan wayar mu ne insha Allah. To kamar yadda kuka sani, ga nan ya shigo, za mu shigo nan wannan wurin, za mu yi open ɗin shi kamar haka. Yauwa, za mu shigo nan wannan wurin get start nan ne. Za mu cike nan wannan wurin. Ko da kuke shigowa nan za ku ga babu komi, to za ku cike kamar haka. Za ku shigo nan wannan wurin confirm. Yauwa, to kamar yadda kuke gani duk za ku ga duka waɗanga abubuwan a buɗe ga su nan. To ba za ku rufe su ba, za ku bar su haka a buɗe. Za ku shigo nan wannan wurin continue kenan. Yauwa, to za ku ba shi dama ya yi muku amfani ga waya. Wannan wurin za ku ce mashi allow kamar haka. Yauwa, za ku ce mashi allow, allow. Za ku ce mashi allow launcher kenan, allow, allow. Yauwa, to kamar yadda kuka sani ya tambaye mu wane kala ne muke so ya hau kan wuskan wayar mu. To za mu zaɓi wannan tunda shi na wannan ɗin shi za mu yi amfani, wannan ainihin na wayar mu ne. To tunda muna bayani ne akan launcher ɗin, to komai na launcher ɗin za mu hau da muna son mu nuna muku ne. Yauwa, za mu shigo nan wannan wurin confirm. Yauwa, za mu shiga nan. Yauwa, ku ɗan yi haƙuri kaɗan. Yauwa, za mu shigo nan wannan wurin kamar haka. Yauwa, to za mu ɗan jira shi kaɗan insha Allah. Yauwa, to za mu danna nan wannan wurin kamar haka. Yauwa, to kamar yadda kuka sani wannan zaɓin da ya kawo mu nan shine launcher ɗin da mun ɗauko. To shine muna son ya zauna a kan wayar mu yi amfani da shi, za mu yi da cikewa kamar wannan wurin. Kun ga shine ya hau. Kun gani? Kun ga wuskan wayar mu. Kun gani yanzu duk yanda ya kasance. Kun gane shi. Ku diba yanzu wuskan wayar mu. Da ai ba haka yake ba. Kun gani? Yanzu in kun gane, kun ga daga baki ɗaya tsarin wayoyinmu yanzu duka komai ya dawo. Nan wannan wurin wajen duk abubuwan social media, message dai da sauransu nan wannan wurin kamar nan haka. Nan wannan wurin kun gani waje ne wanda ya danganta daga searching na neman abubuwa da za mu yi, ma'ana intanet kenan. Nan wannan wurin wajen juye ne, juye ɗin da ke gare mu. Nan kuma wannan wurin kamar haka za ku ga cewa duk media ɗin da ke gare mu a wayoyinmu ne, YouTube media, carte memoire da dai sauransu. Yauwa, to nan wannan wurin shi kuma za ku ga cewa shi ma har yaushe za ku ga dai ga wajen gaskiya alhamdulillah application ɗin nan gaskiya ya yi sosai da sosai. To kuma ba ma nan ba, application ɗin za ka iya canza mashi dukkan wani abin da kake da buƙata daga application ɗin. Kun gani? Dukkan komai application ɗin hatta muke gare shi komai za ka canza ma application ɗin. To wannan shine ƙarshen darasin namu na yau, amma da Allah kar ku mance ku danna mana subscribe, ku danna like, ku danna ƙararrawa ta yadda in muka saki sabon bidiyo zai shigo a cikin wayoyinku. Muna godiya daga naku Yasari Idi, Adon Zamani TV.
Ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai anjima,